Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Asabar, nawa ga wata? 25 Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da nawa ga wata? 28 ga watan mutanen ko watan Septemba, shekara ta 2024 miladiya. A karatun wata-wata da muke daura, za mu karanta Manzumatul Ha'iyya ta Ibnu Abi Dawud, Allah yi masa rahama. A Ibnu Abi Dawud, malamai suka ce shi ɗin huwal imamul allama al-hafiz Shekhu Baghdad. Wannan take ne da suke wa manyan malamai, al-imam al'allama. Daga cikin malamai suka ce ana cewa mutum al'imam ne idan za a yi masa, za a iya koyi da shi a cikin aƙida da kuma wato ainihin a fiqhu. Bi ma'ana, in ka ji sun ce da malami magabaci imam, to wannan kai tsaye ka yadda cewa yana kan manhaji ne na ahlus sunnati wal jama'a. Alhafiz, wannan wani kambe ne na malaman hadisi, Shekhu Baghdad shine Abdullahi bin al-Imam Abi Dawud Sulaiman bin al-Ash'ath Abubakar As-Sijistani. An haife shi Imam Abubakar bin Abi Dawud, wannan malami Abubakar bin Abi Dawud an haife shi ne a Sijistan, sanata 230, shekara ta 230, shekara ta 230. Daga nan za a gane ashe ya rayu da Imamu a Muslim, ya rayu da Imamu Bukhari, ya rayu da su Imamu Zuhuli, ya rayu da su wato ainihin a Dawudul Asba, ya sunansa, Dawudu Zahiri, ya rayu da su Ishaq bin Rahuya. Eh, duk sun rayu lokaci ɗaya, duk sun rayu lokaci ɗaya. Imam Muslim ya gamu da Imam Dawud Az-Zahiri, ya gamu da Imam Ishaq bin Rahuya, har ma ya halacci majalisin muzakara da suka kafa su Dawud Az-Zahiri da Ishaq bin Rahuya. Ai a wajen ne ma wani abu ya faru da ya ƙara haifar da ƙara hura wutar matsalar da take tsakanin Imam Muslim da Imam Zuhuli. Imam Zuhuli malamin Muslim ne, kuma huwa min shuyukhil Bukhari. Suka samu matsala da shi da Imam Bukhari akan mas'ala ta khalqul Qur'an. Sai aka sa Muslim a tsakiya. To kuma Muslim abokin ɗan gidan Imamu Zuhuli ne. Sai shi ɗin suka halacci majalisin muzakarar hadisi ta Imam Dawud Az-Zahiri da Ishaq bin Rahuya a matsayinsu na ɗalibai. Sai shi ɗan gidan Zuhuli sai ya sa baki a wata mas'ala da ake tattaunawa. Sai malaman suka yi mar hujumi kan cewa bai kai ya sa baki ba. Wannan aka ba wa Imamu Zuhuli labari, kuma aka ce Muslim yana gurin, kuma bai ba wa ɗansa kariya ba. Wannan ya ƙara fusata shi, abin ya yi tsamari. Imam Muslim ya tattara hadisansa ya ce a mayar mar, ya fasa ruwaya daga gare shi. Wannan yake nuna duk sun haɗu kenan. Yawwa. Imam Abubakar ibn Abi Dawud ya yi karatu, ya yi yawo na neman ilimi tun yana yaro. Babansa ya ɗauke shi ya kewaye duniya da shi wajen wato ainihin neman ilimi.
Malamai suka ce daga guraren da ya je neman ilimi, ya je Khurasan, ya je Asbahan, ya je Baghdad, ya je Kufa, ya je Makka, ya je Madina, ya je Sham, ya je Misra da wasu guraren ma da yawa, yawon neman ilimi kawai. Ya zauna a garin Baghdad, ya rayu a garin Baghdad. A malamin da ya fara karatun hadisi a wajensa shine Muhammad bin Aslam at-Tusi. Muhammad bin Aslam at-Tusi. Mahaifinsa Abu Dawud ya ji daɗin cewa ya yi karatu a hannun wannan malami, kuma shine malaminsa na farko, saboda matsayinsa da girmansa a wajen malaman hadisi. Malamai suka ce Abubakar ibn Abi Dawud kana za himmatin aliya, akwai jajircewa wajen karatu munzu sigarihi, tun yana yaro, tun yana yaro yana da jajircewa a wato ainihin cikin ilimin hadisi. Suka ringa kawo ƙara'in da suke wato ainihin tabbatar da haka. Akwai lokacin da yake ba da labari, ya ce dakhaltu Kufa wa ma'i dirhamun wahid, ya ce na shiga Kufa ba ni da komai sai dirhami ɗaya. Yace fa akhastu bi 30 muddin baqilan, sai abinci kwano 3. Yace fa kuntu akulu minhu, sai nake tsakurar wannan abincin a ciki nake ci, wa aktubu an Abi Sa'id al-Ashaj, ina zuwa majalisin Abu Sa'id al-Ashaj ina yin karatu. Ice wannan abinci na bai ƙare ba hatta katabtu anhu 30,000 hadithin, sai da na rubuta hadisi 3,000 a wajensa kan in cinye abincin nan kwano 3, ma baina maqtu'in wa mursalin, sai da na tattara hadisi 3,000. Wannan yana nuna himma gaskiya wato ainihin maɗaukakiya. Malamai sun ambaci malamansa, suka ce daga cikin malamansa akwai babansa. Babansa Abu Dawud malaminsa ne, da Ahmad bin Salih suna cikin malamansa, da Muhammad bin Bashar, da Amr bin Uthman al-Himsi, da Ishaq al-Kausaj, da Amr bin Ali al-Fallas, da Muhammad bin Yahya az-Zuhli.
Wannan ya nuna kenan sun yi zamani ɗaya da Imam, na ji kamar akwai Muhammad bin Bashar ko ba Bundar ba.
Muhammad bin Bashar, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa sun yi zamani da Imam Tirmidhi. Wa Muhammad bin Yahya az-Zuhli, mutumin Imam Bukhari da muka gama magana yanzu. Daga cikin malaman malamin, ka san ana gane girman malami da malamansa da ɗalibansa. Daga cikin ɗaliban malamin, malamai suka ce suna da yawa, amma daga ciki akwai Ibn Hibban. Za ku ji ana cewa Sahihu Ibn Hibban, to ɗalibinsa ne. Da Abul Hassan Ad-Daraqutni, likitan hadisi, yana cikin ɗalibansa, da Abu Hafs bin Shahin, da Abu Ahmad Al-Hakim, wa Ibn Battah, duk manyan malamai ne, wa Muhammad bin Umar bin Zambur Al-Warraq, wa Abu Muslim Muhammad bin Ahmad Al-Katib, da Isa bin Ali Al-Wazir, da Abul Qasim bin Hababa, duk suna cikin wato ainihin ɗaliban wannan malami. Malamai sun yi bayani akan matsayinsa a ilimi da kuma yabo a gare shi, musamman misali Al-Hafiz Abu Muhammad Al-Khallal ya ce kana ibnu Abi Dawud imamu ahlil Iraq. Yace in kana maganar mutanen Iraki, to Ibnu Abi Dawud a zamaninsa shine jagora. Wa man nasaba lahu sultanul mumbar ko mimbar, wanda sarki ya kafa masa mumbari. Wa qad kana fi waqtihi bil Iraqi A sunansa wa qad kana fi waqtihi bil Iraqi asnada minhu wa lam yablughu fil alati wal itqani ma balagha huwa. Malaman da suka rayu da shi duk ba su kai shi ba. Al-Khatib al-Baghdadi ya ce kana faqihan aliman hafiza. Ji Khatib al-Baghdadi ya ce masanin fiqhu ne, malami ne, mahaddaci na Qur'ana, na hadisi. Kambe ne su ce wa malami al-hafiz. Ga Ibnu Khallakan yake cewa kana Abubakar Ibnu Abi Dawud min akabir al-huffaz bi Baghdad. Yana cikin manya-manya makwara fa kenan a ce ma Hafiz a hadisi. Aliman mutafaqqahan alaihi imaman, malami ne masanin fiqhu, jagora. Ga Imamu Zahabi ya ce wa kana min buhuril ilmi, ya ce kai a ya sunansa Imamu Abubakar ibn Abi Dawud fa ina cikin tekuna na ilimi. Ina jin an gane. Kai ya ce bi haythu inna ba'dahum faddalahu ala abihi, ta yanda akwai daga cikin malamai ma da suka ce ya fi ubansa, ya fi Abu Dawud ɗin ma. Har yau dai Imamu Zahabi ya ce wa kana Abubakar min al-huffazi al-mubrizina ma huwa biduni abihi, sannafa tasanifa wantahat ilaihi ri'asatul Hanabila bi Baghdad. In kana magana ƙololuwar malaman Hanabila a Baghdad, to shine. To yanzu ka gane kenan me mazhabinsa na fiqhu. An gane? Yawwa. Yace wa rajulu min kibari ulama'il muslimina wa min awthaqil huffazi. Yace malamin fa yana cikin manyan malaman musulunci kuma a kafaffu a ilimin hadisi, siƙa ne kuma min awthaqil huffazi. Imam Abubakar bin Abi Dawud, in kana maganar aƙidarsa, Ahlus sunna ne, aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a ce da shi, aƙidar salafus salih ne, aƙidar annabi da sahabbai da tabi'ai. Ina jin an gane. Za mu gani in muka zo karanta manzumar. Malamai suna tattaunawa kan a rubuce-rubucensa, duk da cewa ba a kawo wani abu mai yawa dangane da rubutunsa. Kun san wani lokacin kuma haka abin yake, sai ga malami ya kai ya kawo amma bai samu damar yin rubuce-rubuce sosai ba. Amma yana da as-sunan, yana da al-ba'as, yana da al-masahif, yana da shari'atul, yana da kai an-nasikh wal mansukh. Wannan duk littattafansa ne. Malamai suka ce ya rasu a Baghdad, ya rasu a Baghdad a watan Zulhijja shekara ta 316. Kenan shekararsa nawa a duniya? Shekara nawa muka ce an haife shi? To ya rasu 316, ya shekara nawa? 90?
76.
76.
Shekararsa 76.
Eh, an ya sunansa suka ce ya mutu ne an 87 ama. Kaga 80 da yawwa. Malamai suka ce wa'anda suka yi masa sallah yawansu ya kai ya kawo, sun kai 300,000 insanin wa akthar. 300,000, 300,000 ko sama da haka. Ya mutu ya bar ‘ya'ya guda uku, akwai Abdul A'la, akwai Muhammad, akwai Ma'mar, akwai Ubaidullah.
Wa da ‘'ya'ya, ya mutu ya bar ‘'ya'ya mata guda biyar kuma. Amma abin mamaki, sai aka ambata mana ‘'ya'yansa maza, akwai Abdul A'la, akwai Muhammad, akwai Abu Ma'mar Ubaidullah, ba su uku ba kenan? Sai kuma aka ce ya bar ‘'ya'ya mata guda biyar. Kawai sai aka bakka haka, me ya haɗa ka da ‘'ya'yansa mata? Ko ba a gane ba? To kai tsaye mu shiga cikin wato ainihin manzumar.